Je a hankali, wasu kissoshin ba su inganta ba, Isra'iliyat sun yi yawa ciki. Akwai wayanda a gaskiya, akwai wanda ba gaskiya ba cikin kissoshin. Don haka duk kissar da za ta karyata abinda Alƙur'ani ya ambata ko ta yi karo da wani dalili ƙaƙi, ku ya tara da ita. Mutum ya iya kanshi. Abinda suke kawowa kissoshi ne wanda da malam ya zo cikin radda ya ce ƙultu, ne ce Malam Abubakar Gumi nake nufi. Jingina sihiri ga Annabi Sulaiman ko kuma jingina cewa wai wasu kaza kaza kaza, wannan ƙarya ne, san bai tabbata ba. Mai suke basuwa? Annabi Sulaiman ne ya zai ya mallaki duniya, kuma Allah ya bashi wannan, ba wai sihiri yayi ba. Wai to su da suka kawo, wasu malaman tafsiri wasu rubuta ne dan Isra'iliyatu sun yawa. Na farko dai sun ce ita wannan tauraruwa da ake ce ma Zahara, wai wata mace ce wadda ta yi kowa kyau, sunanta Zahara. Ya aka yi ta zama haka? Wai mala'iku ne lokacin da aka sa su su ga a kasan da za a yi mutum, sun ce don me za a yi mutum wanda zai je ya yi ɓanna, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yanke hukunci zai yi mutum, don haka ya yi Adam. Adam ya yi ‘ya'ya, to sai aka sa mala'iku suke rubuta ayyukan bayi suna ɗagawa da su. To sai ya zan kullum in mala'iku sun haɗa files na laifuka na zunuban ‘yan Adam, ‘yan za su hawa sama. Annabi Adam dama yana nan sama ta farko. To shi kenan sai mala'iku zai cewa ka gani, sai da muka ce kada a yi mutum, ɓanna zai yi, zai yi zina, zai yi caca, zai yi kaza. Allah ya ce sai ya yi. To yanzu gashi ana ta kwaso zunubai kullum, zunuban su ɓannace ɓannacen su ne ake ta ɗauko. Sai da muka ce kada a yi mutum ko wai shi kenan da sun ka matsa da surutun, sai Allah ya ce to tun da hukunci haka, ku je ku yi screening cikin mutanen ku. Kissa ƙarya ce ba. Ku je ku yi screening cikin mutanen ku, ku zaɓo wayanda suka yi kowa ɗa'a da tsoron Allah cikin ku. Da sun ka je sun ka yi screening, sai aka zaɓo wani mala'ika da ake ce ma Haruta da wani guda wai Maruta. Su sun ka yi kowa ɗa'a. Kaga batun cewa Jibrilu shine shugaban abin nan da Qur'ani ya ambata, duk sun wannan kissa ta rubuta ya rubuta. Sai suka zaɓo Haruta wa Maruta, su mala'iku tsakaninsu. Sai aka ce to bari a sanya muku irin shawar da ɗan adam ke gani ta mata da ɓanna da menene da menene. Wai shine sai aka rakaba musu wannan, sai aka sauko da su ƙasa. Allah ya ba su al'ismul a'azam, wanda da sun karanta shi kullum sai su yi sama, ba sai an wahala ba. Da ka karanta kawai sai ka yi sama, ba jirgi ba wani abu kawai. To sun kaza suna saukowa, in mutane sun yi rikici suwa alƙalai suke raba saɓani tsakanin mutane da sauransu. Sannan kuma wai Allah ya ba su ilimin sihiri. Wannan ilimin sihirin mutane na zuwa su koya. In ka zo za ka koya, za su ce to sihiri haramun ne, an dai karantar da mu shine don ya zan jarrabawa gare ku. In ka ce sai ka karanta, sai mun koya ma, za mu koya ma, amma fa ka sani wanda duk ya koye shi dan wuta ne, amma wanda bai koye shi ba dan aljanna ne. Sannan an yi saɓani muke rarrabe hukunci tsakanin jama'a. To in kan matsa sai sun karanta ma, sai su karanta ma, amma sai sun yi ma wa'azi su ce to in ka koye su shikenan, ka ce ka yarda dai. To haka suke kullum suna nan, kullum suna nan. In sun ƙara hukunci dare yayi sai su karanta alaihi da azam sai su tashi sama. In gari ya waye su karanta su sauko. Haka suke yi. Waye kuma wani gari ne da ake ce ma Babila cikin ƙasar Iraq, nan ne center su, nan ne headquarter da suke aiki. Wai to me zai faru? Ran nan wata mata mai kyau wanda duk wanda ya ganin ta sai ya yi shawa a ce ya sadu da ita, ana ce mata Zahara, sai ta kawo ƙara nan wajensu. Suna ganin ta kai sai ku ta ba su shawa sosai, suka kasa mallakar zuciyoyinsu kai har suka nemi su yi fasikanci da yadda ce ina ai ita ba ta yadda, kafin su yi wannan sai sun yi kisan kai, sai sun sha giya, sannan ta bari su sadu da ita. Wai ta haka sun ka tasa sun ka sha giya, da sun ka sha giya tasa sun ka kashe kai, da sun yi kai kisan kai, sannan kuma wai sai ta yarda da su.
Wai da ta yarda da su, yawa na ƙarshe kuma sai sun koya mata al-ismul azam din ta in ta haddace, sannan za ta ba su kanta. Sai da sun koya mata. Wai mala'iku da Allah ya ce muna la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wai su ne haka. Kaji shirme. Sun koya mata, da sun koya mata ta biya musu buƙatar tana abin nan kullum sai ta karanta al-ismul azam sai ta tahi sama. Ta je sama sai Allah ya gane ta ya ce ke ya haka yake zo nan kaza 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 kaza. Sai wai sai Allah ya shafe ta sai mai shi ta tauraruwa, ita ce wannan Zahara ne. Wai shi ne wai ga ji dalili. To kisa ƙarya ce. To wai bayan an yi ruwan dufan, Annabi Nuhu ya wuce, bayan ruwan dufan wannan abin ya faru. Ita kissar wannan abin da ya faru ga wayan ga mala'ikun wai. To wai tun da Allah ya shafe Zahara, su kan sai sun ka kasa yadda su je sama, sai sun ka sheka sun kai wajen Annabi Idris, sun ka ce wallahi tallahi sun yi laifi ga Allah, sun yi kaza sun yi kaza, suna neman tuba, gashi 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 ga abin da ya za su yi yaya kaza kaza kaza. Sai Annabi Idris ya roƙi Allah, sai Allah ya ce to tunda sun zo wajen ka Idris babu laifi, yanzu su zaɓi ɗaya cikin biyu, ko dai azabar duniya ko azabar lahira. Sai sun ce sun zaɓi azabar duniya, tunda ai tana ƙarewa, ta lahira ai ba ta da ƙarshe. To wai yanzu haka suna na ana musu azaba nan bi Babila, yanzu haka tun lokacin suna na ana musu azaba. Malam Abubakar Gumi ya ce wannan kissa ita kanta da danganta ta ga annabin ga wayannan mala'iku ita ma ƙarya ce. Me yasa? Ya ce abin da za ka gane ƙarya ce, tarihi ma ya ƙaryata abin. Saboda an ce zamanin ruwan dufanin ba zamanin Annabi Nuhu ba ne, an kai ruwan dufan, to bayan ruwan dufan ɗin sun wuce sannan ne kissa ta faru. Shi ko Annabi Nuhu jikan Annabi Idris ne. Bayan Nuhu ya wuce sannan abin ya faru, aka je wajen kakan Nuhu aka ce kuma wayan shi ne abin nan. To ya za a yi haka? Yanzu ni kakana ya rasu da jimawa, to sai a ce bayan na wuce ne abin ya faru, aka je wajen kakana sai ƙara matsalar. Wannan irin ƙarya ne wannan. Haka shi ma Annabi Sulaiman mulkin da ya yi ta yi, wai wata rana ne ya tashi yana da zobe sai ya mance da shi ƙarƙashin ƙirgin shi, ƙirgi kun san buzu irin wannan agale. To shine sai wani aljani da ake tasawa wahala sai ya gan shi ya ce a ai ko kaga ga abin da Sulaiman kamar, sai ya sace zoben. Da ya sace zoben shine sai ya je ya riƙe abin shi. Sulaimanu ya hito dama da zoben ne in ya riƙa sai ya kuwa. Don haka da haka aka rudi mutane sun haka ba su iya wani abu sai an yi ba ka zobe ko hatimi ko wani iri. Mutum na iya buge ka, amma da ya ɗauki zobe ya buge ka sai ya ce zobe gare ni. To akwai wanda ka riƙa zobe wanda ba a bugewa nan? Wane ne? To amma haka mutane ke ta yi. To don haka Annabi Suleiman nan da ya dawo ya ce shi ne Suleiman, aka ce a ƙarya kake yi, ga wanda a Suleiman. Wannan shi wannan da ya ɗauki zoben shi ya riƙe, sai siffa ta girma ta kama shi. Annabi Suleiman ya hito nemi zoben shi bai gani ba, ya zo zai hau kujera shi, aka ce a ba kai a Suleiman ba. Wai nan ne wasu ka same shi sun kai ta bugun shi, an kai ta bugun shi, wai har ya shi Annabi Suleiman wai an ka ce ƙarya yake, ga Suleiman shi wannan shaidanin shi ne wa Suleiman. Don haka wai Annabi Suleiman ya tashi ya wuce. Wai ya wuce ya je ta yawo, yana je bara nan koma nan kwadi wannan, wai har ya kai wajen wata karuwa mai dahuwa abinci. Shi kuma wannan aljannan daga baya da ya abin nan sai ya ɗauki zoben sai ya jefa shi ruwa can cikin teku. Wai Annabi Sulaiman yana nan yana wa ita wannan mai dahuwar shinkawa, wannan karuwar, wai yana nan yana mata abin nan, wai shine sai an ƙara cin abinci wanda mutane sun kaci sun ka raga sai ya ɗauka ya ci, a san shi ba ne. Wai ran nan Karuwa an kawo wani kihi daga taso babban kihi, tana wa Suleiman faɗa, to wallahi daga yanzu irin ɗabi'an da kake yi in ka sake mai yana korarka. Tana ta yi mai faɗa, shi sauri ya gyara mata kifi in yana wasa. Wai sai ya ɗauki kifin ya mai da hankali yana ya karkare kenan, ya fashe cikin shi wajen kwaso kayan cikin abin, sai ya ji ɗan ƙarhe ƙarhe. Ko da ya duba sai ya ga zoben shi ne wannan da yake da shi yake mallake mutane. Sai ɗaya zanzame shi ya wanke, ya wanke sosai. A sherar da shi aljanna ya jefa zoben cikin ruwa, shi wannan kihi an yi karo shi ya haɗa zoben. Shi ne kuma an kama zoben an kawo makaruwa, wai sai Annabi Sulaiman ya fashe cikinsa ya gane shi. Yana ganin shi sai kwakwarjinin shi ya kama dawowa, ya kama dawowa, ya kwaso ya kawo ma karuwa kihinta. Kai Sulaiman, kai ne haka ke kyau haka, kaza kaza, ya aka yi haka, menene menene? Wasu ya sake dawowa kuma ya zo ya kashe wannan, ya koma ga mulkin shi. Don haka wannan zoben, to zoben ne wa shine mutane ka ɗaukar hoto ne haka ɗaya zane-zane a yi tambarin shi haka, sai a ce an yi ma hatimi, a ɗan kawo aya, sai a kawo ga maganin samun mulki wanda Annabi Suleiman ne ya da shi, sai a yi ta rubuta wa mutane, 'yan siyasa suna sha, wai da shi za su yi mulki. Wanda wannan kama kawo wannan ƙaryan ma abin ma menene? Don haka malam ya ce duk ƙarya ne. Yana cikin abar da ya ambata Malam Abubakar, yana cikin ƙoƙarin da ya yi, yana cikin laifukan da yawa wasu, saboda ya rusa wannan kisa. Kuma ba shi ya rusa ba, Allah ne ya ce wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila 'ala al-malakaini. To wasu yan sun zo su sa ma nan mausula cewa suna karantar da mutane sihiri, wa yu'allimunahum ma unzila, kuma suna sanar da su sihirin da aka saukar alal malakai akan mala'iku guda biyu bi Babila Haruta wa Maruta. Malam ya ce fassara ayat wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru, shaytanu ne suka kafirta saboda su ne yu'allimuna sihira, suke karantar da mutane sihiri, sannan su ce an saukar da shi Babila ga Haruta wa Maruta wa ma unzila, alhali ko ba a saukar da shi alal malakai na bi Babila Haru, ba a saukar da shi ba sam. Cewa ma an kawo mala'ikun an zo suna kaza kaza, ƙarya ne, shi ma bai tabbata ba. Qur'ani ya kare ta magana. Don haka in mutum ya kuskura ya yi rashin malami na sunna sai ya samu matsala. Kuma sunnan nan dai ba a yin ta sai da Qur'ani da hadisi, ko da Qur'ani da hadisi sai da malami. Nazari bai sa ka zama basalafi, bai yiwa. Nazari kawai ba zai mai da kai basalafi ba. Kuma duk wanda ka iya tunkuɗar bid'a, to ba ka gane bid'a, wata rana sunna za ka tunkuɗe. Duk wanda ka iya son ka tsaida sunna, wata rana bid'a ce za ka tsaida ka tura sunna. Ashe kenan ko salafiya kace za ka yi, ko izala za ka yi, ko da alkitabu sunna, in dai babu magabata tare da kai to akwai matsala. Allah ya sauwaka. In kunne ya ji jiki ya tsira. Mun kwana ga wannan matsala, za mu tashi ga wata in Allah ya yarda. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tambaya? Eh.
Ga wata ta rubuta, "Assalamu alaikum malam.
Eh.
Fata an wani lafiya. Malam, ni ne."